Magana akan bom ɗin da ya tashi shekaran jiya da daddare a Maiduguri, a daidai lokacin da mutane suke ibada a cikin masallaci a kasuwar Gamboru, wato ta Kwastam kenan. A daidai lokacin da idan ka tsaya ka dubi matasan Maiduguri ga baki ɗaya, ba su san masifar da take tunkarin su ba ko kuma wacce suke ciki ba, sun ma mance da ita ga baki ɗaya. Inda ake ƙoƙarin su mai da hankalinsu daban, inda su kuma suke kaiwa daban. A kullum ɗan Maiduguri wanda aka tabbatar da cewa ɗan Maiduguri ne, da wuya ka ga ya jajirce akan masifar da take damun garinsa ko kuma take damun yankinsa ko kuma take damun ƙauyukansu. Shi yasa abin Maiduguri yau ta cinye, ta cinye, ta cinye, ta zago ta shigo har cikin garin Maiduguri. Amma duk da haka, idan ka ga matashin Maiduguri, a kullum ɓoye irin masifa da kuma irin guba da kuma irin dafin da yake damun cikin garinsa, a kullum ɓoyewa yake. Kullum nuna duniya yake yi shi garin shi lafiya kalau. Ƙarshe ma maimakon ya magana akan garin shi, sai dai ka je yana magana akan Zamfara ko kuma akan Katsina ko kuma akan Kano ko kuma akan Sokoto. Kuma asali masifar da take cikin Maiduguri duk ta linka ta wannan garuruwan. Amma mi shi ba ta nan yake ba. Kullum burinsa yaushe ne lokacin siyasa zai yi, yaushe ne za a busa lokacin siyasa, yaushe ne zai fito. Yanzu a cikin daidai lokacin da 'yan Maiduguri suke cikin wannan masifar ba, daidai wannan lokacin zaka suna magana wai daga Zulum sai abin da Zulum ya kawo. Baya tunanin cewa ga wasu masifu nan gadan-gadan wanda suke tunkaransa. Wallahi duk abin da ya same ku, mun riga mun gaya muku a baya, kuma za mu sake gaya muku, wallahi sai dai ku mutu, sai dai ku jawo shi. Ba za mu daina gaya muku ba, kuma ba fata muke yi muku ba. Abin da kuka sani ne muka sani, kuma kuka sani din kuka ki koyewa, mu ko muke fitowa mu faɗa, kuma dole ne sai mun faɗa. Wallahi bayan da kuka iya da mu, na rantse da girman Allah, yanda muke ji da Arewa muke ji da Maiduguri, inda kuna ji da shi a haka, inda kuna yaƙi da shi a haka, da na rantse da Allah Maiduguri bata zo halin da take ciki a yanzu ba. Kar ku manta, duk cikin arewacin Najeriya a yanzu ba inda aka tara 'yan ƙato da gora kala daban-daban sun fi kala 10, kuma kowanne an bashi bindiga irin bindigar soja, an bashi mota irin motar soja, an bashi mashin irin motar soja, irin mashin ɗin soja. A yanzu haka Maiduguri idan aka ce za a tutturo waɗanda aka ba kaki domin su kare Maiduguri, wallahi baka saka ƙirga su ba. Bar maganar soja, bar maganar police, bar maganar moba, iya 'yan sa kai kaɗai, kama da ƴan ƙato da gora, su Philippines, Hunters da waye da waye, sun fi 10. Amma kuma babu inda yake da tashin hankali sama da wannan. Wai kar ku ɗauke mu marasa hankali mana. Me kuka ɗauke mu ne? Amma kullum idan ka kalli ɗan Maiduguri, a'a, an gyara mana gari, an mana kada, garinmu ya yi kyau. Amma kuma kullum ana kashe waɗanda suke cikin garin. Idan an kashe ka, in ka je lahira gada za ka kalla? Ai duk duniya ba abin da ya kamata a yi maka irin a kare lafiyarka, a kare abin da zai zo ya cutar da kai. Kar a maka gada, kar a gyara maka gari, a barka a cikin masifa a cikin garin kai kaca kaca, amma a tsare maka lafiyarka, a barka je ka nemi kuɗin, hankalinka ya kwanta. Yanzu waɗanda aka je aka kashe a masallaci, na rantse da girman Allah, da a ce da a gyara garin nan tsaro aka kawo musu, da sai sun fi ribatan hakan. Amma yanzu ba wai ƙauyukan Maiduguri ba, ba wai zagayen Maiduguri ba, ba wai dajikan Maiduguri ba, bar maganan ƙauyuka da wanda aka mayar da wanda ake bi ake kashewa, waɗanda ku ba za ku iya fitowa ku faɗa ba. Duk da suna ɓoyewa suna dannewa na ƙauyukan da na dajikan da wani abubuwa, yau an zo inda idan aka yi shi dole duniya sai ta sani, shine cikin Maiduguri. Amma idan ka je ka dubi 'yan siyasan daga kan Zulum ɗin har waɗanda ya kawo ɗin, in kaga sun tada jijiyar wuya, to akan siyasar su ne, akan siyasar su ne. Idan kaga sun tashi tsaye a kanka, to kai abokin gaban su ne. Na rantse da Allah, yau da gwamnatin Maiduguri yadda take adawa da abokin gabanta koya yake wajen neman takaranta, da haka take aiki akan ta'addancin da yake damun Maiduguri, da yanzu Maiduguri babu wannan masifar. Kwanan nan aka zo aka yi zaɓen ƙananan hukumomi, zunzurutun masifa da bala'i a cikin ballot paper ɗin na zaɓen. Wallahi akwai manya-manyan siyasu, 'yan jam'iyyu wanda ba a ma sa hotonsu a ciki ba saboda zunzurutun adawa. A ballot paper ɗin da zaka je ka dangwala saboda dai gwamnan kawai ya kar ma ya samu matsala, sai da ya cire manya-manyan 'yan siyasa, wato manya-manyan jam'iyyu na adawa, saboda kar ma ya samu matsala bai ci zaɓe ba. Ku je ku duba ballot paper ɗin. A cikin ballot paper ɗin nan babu NNPP, babu ADC, babu duk wasu, ina ganin kusan manya-manyan siyasu wanda yake ganin cewa za su zame masa barazana, sai da ya biya cire su ga baki ɗaya, sannan aka zo aka yi kuma ga baki ɗaya tun daga farko har ƙarshe shi ya lashe zaɓen. Shi ya lashe. Wannan ba na gwamna ba kenan.
Ba a zo kan na gwamna ba, amma kuma a wannan duka yayi ne saboda muradin mulkinsa ya zarce. A'a, bai yi muradin yadda zai kawo tsaro, yadda za a ce Maiduguri ta zauna lafiya ba. Babu wannan a ransu, babu wannan a ransu. Kuma a kullun ƙara zaizaye mu ake. Su kuma 'yan garin kamar an shanye su, an dame su, an shanye su, ko magana ba sa yi. Wallahi sai mun fito mun faɗa, kuma mun gaya muku illoli, mun gaya muku cewa in dai da haka za ku tafi, to wallahi ba ku shirya garin ku ya zauna lafiya ba, ba ku shirya ku samu zaman lafiya ba. In dai a hakan za ku tafi, ku da kuke ganin kun tsiran, kun rabu da wasu, ana kashe su, kuna mayar da su, ana kashe ku, har cikin gidanku sai an zo an same ku. Wallahi in dai haka za a tafi, komai an haɗa, komai Maiduguri da kake tunani na tsaro babu wanda ba a haɗa ba. Amma da yake abin munafurci ne, babu inda abin ya tafi, kullun ƙara matsowa yake yi. Kar ku rena mana hankali mana, kar ku rena mana hankali mana. Abin nan ya riga ya isa haka, ya isa haka, ya isa haka. Ku san yadda za ku yi ku ceci kanku, ku ceci yan uwanku. Na rantse da girman Allah, da mu muke ji, da ku kuke jin abin da muke ji a ranmu, mu da muke ganin cewa mun tsallake mun sha, na rantse da girman Allah, da ku kuke ji, wallahi da ba za ku kwanta a gidan ku yi bacci ba, da ku kuke hango abin da muke hangowa. Kuma da Allah ya taimaka, komai sai mun gaya muku, kuma komai sai kun gan shi. Kuma wallahi ba fata muke yi muku ba, hasashe ne da kuma ganin yadda muke ganin cewa abin da zai faru. Amma gashi na an yi banza da ku. Kullum in kaga jijiyar wuya, ba dai akan tsaro ba, ba akan a kare lafiyarka ba, ba akan a kama zaman lafiya ba, ba akan a samo hanyar abin da zai kare ba. Shekara 15 yanzu gashi nan muna dosan shekara 20 nan da 'yan lokaci kaɗan, amma babu maganar wannan. Kuma duka yamu yamu ne. Duk duniya ba inda ake irin wannan abun, wanda ba inda ake irin wannan abun sai arewacin Najeriya. Idan za ku gyara, ku gyara. Idan ko ba za ku gyara ba, shekarar mu 15 ko kuma shekara 16 muke cikin masifa a arewacin Najeriya. Shekara 15 ko kuma shekara 16 muke cikin masifa a cikin arewacin Najeriya. Ba mu taɓa ganin wani jirgin American ko kuma wasu sojojin American sun zo sun yi daren mikiya, sun yi lugudan wuta a cikin dajikan da ake damu mu da masifa ba sai a wannan karin. An saci mutane a Chibok, an saci mutane a Bama, an saci mutane a Zamfara, an saci mutane a Sokoto, an saci har sojoji, amma ba mu taɓa ganin abin da aka yi a yau a cikin daren nan ba, wanda American ta zo gadan-gadan ta fara lugudan wuta a wasu gurare waɗanda ake tunanin cewa akwai Lakurawa a wannan gurin. Amma jama'a, gabaki ɗayanmu kuma duk wannan masifar take damuwa duk a arewacin Najeriya ne. Idan aka tattara arewacin Najeriya gabaki ɗaya, idan an ka ji labarin an kashe Kirista ɗaya, to za ka samu labarin an kashe musulmi 20. Ba fa musulmi 10 ko kuma biyar ba. A cikin Kirista ɗaya sai an kashe Kirista ɗaya, idan ka bi bibiya za ka samu Kiristoci musulmi 20 aka kashe. Amma duk muna tsaye muna kallo. Sai ta kai ta kawo, tun ƙofa ɗaya ce take yoyo, yau arewacin Najeriya ba inda ba yoyo wajen yadda ake zubar mana da rayukanmu. Amma idan muka fito muka ce za mu yi magana, ko kuma ka fito ka ce kai ga abin da yake damun ka, sai a dinga ce ma kai ɗan ta'adda ne. Ƙarshe shugabanninka suna a sa ma a kama ka. Muna da shugabanni, muna da gwamnoni, muna da sarakuna, muna da kowa da kowa waɗanda ya kamata su tsaya su yi tsayin daka a daidai lokacin da tun ana state ɗaya ba su taru sun mai da hankalinsu akan wannan state ɗayan domin daƙile wannan abun ba. Aka zo state biyu, ba su taru sun daƙile wannan abun ba. Aka zo state uku, ba su taru sun daƙile wannan abun ba. Yau ta kai fagen babu state ɗin da ba a cikin masifa a arewacin Najeriya. Yau duk garin da ka je ka duba, duk state ɗin da ka je ka duba, sai ka je ka samu 'yan gudun hijira, sai ka samu wanda aka kashe iyayensu. Ko da garin yana zaune lafiya, sai ka samu wanda hanya ce ta bi da shi aka kashe shi, ko kuma aka kawo matar shi, ko kuma aka kashe shi, kuma duka arewa. Kuma duk wannan masifar da ake mana, duk wanda zaka je ka samu an kashe, daga Malam Muhammadu sai Malam Yusuf sai Malam Yakubu, ba za ka taba ganin John ko Ngozi ba. Amma duk muna kwance muna kallo, duka muna kwance muna kallo, babu wani abin da muka yi da yunkuri da kuma. Yau ko sojoji ka je an kashe a arewacin Najeriya, wallahi ka je ka bibiya, kan ka samu kiristan ɗaya sai ka samu musulmai biyar a cikin sojojin nan. Duka muna zaune muna kallo. Yau abin ta kai ta kawo, ta kai ta kawo, ba a maganar ma sojojinmu, ba a maganar gwamnoninmu, ba a maganar kowanmu. Yau American ce ta fara diran mikiya a arewacin Najeriya, kuma ga Faransa, sai an jima kuma kaga Ingila, kaga su Germany, ga baki ɗaya su zo. Kuma idan suka zo, duk rubdugu za su yi akan mu, duk su kashe mu. Allah ya isa mu, wallahi Allah ya isa mu. Duk abin da ya same mu 'yan arewa, duk abin da ya same mu 'yan arewa, wallahi ku shugabanninmu da sarakunanmu kuka kai mana wannan masifar a lokacin da ba mu da inda muka dogara.
Ba mu da inda za mu kalla domin mu samu sauƙi. Kuma duk wannan abin siyasa ne. Ƙarshe dai ɗan gwalagwalan da muke da su da 'yan man da muke da su, su za a zo a kwakule su, a sace, a maida mu bayi, kuma sannan a ƙara kora mu. Idan sun gama kafuwa, sun ajiye makamansu, sun zo sun ajiye bare bare ɗinsu kamar yadda suka yi a Siriya, sun zo sun ajiye sojojinsu na ko'ina. Yanzu in ka je Siriya, babu sojan ƙasar da babu a cikin Siriya. Ƙarshe ma yanzu ta ɓalle da wanda suke ake tunanin 'yan ƙasar ne su suke mulkin ƙasar, da wanda kuma suka zo bakin aure, kamar yau abin da yake niyyar faruwa a arewacin Najeriya. Yanzu yaƙi ake gwabzawa a Siriya, nafsin Siriya haka arewacin Najeriya za ta koma. Idan kuma an gama da arewacin Najeriya, ko kuma ana cikin arewacin Najeriya, sai a hangi kuma ƙasashen da suke so su mai da American baya, ko kuma su mai da Faransa baya, ko kuma su dawo tashin, ko kuma waɗanda suke ƙoƙarin ceto rayuwarsu, wanda suka gano wannan setup ɗin da ake yi, suke ƙoƙarin kare kansu, sai kuma a waiwaye su. To a wannan lokacin kuma za a san abin da za a yi, za a yi yaƙin da gaske. Amma dai mu ba mu da wanda zai tsare mu a cikin wannan masifar da wannan kashe-kashen da zai faru. Sun kai Sokoto, sun je Zamfara, to bari ku ga 'yan bindigan kuma abin da za su yi a cikin 'yan kwanakin nan. Wallahi ba za su rage tsoho ba, ba za su rage wa gari ba, ba za su rage wa kowa ba. Haka za a yi ta yi. Ko da sun kashe su ɗin, su sojojin America sun kashe su ɗin, to neman samun gindin zama ne. Kuma in ma sun kore su ɗin, to su kuma su ne za su zauna a jejin domin su kwakule abubuwan. Wallahi akwai hisabi. Na rantse da Allah, kun cuce mu, kun zalunce mu. Babban takaici, babban abun bakin ciki, idan ka kalli kudu lafiya kalau, ko 'yan ta'adda ba su da. Ko na Biyafara nan da kake gani, wallahi sotom ne. Idan sarakunan suka ce su yi, bari suke. Idan sarakunan suka ce su bari, bari suke yi. Bakin su ɗaya da su da sarakunan su, kawai suna yi ne domin neman kuɗin su. Amma mu babu wannan, kowa kashe kowa yake yi. Kullum ihu muke, muna fitowa muna faɗa. Yau ga abin ya zo dab da wuya, dab da wuyanka, makogoranka. Mu kan damun ya riga ya same mu, ba abin da za mu ce. Abin da muke ta gaya muku ne ya same mu ne, muke gudun kar ya same ku. Yau gashi ya zo ƙofar gidanku. Kuma wallahi yanzu aka fara wannan. Ban kawo Maiduguri ba a ciki wannan, na kawo iya Kano, Katsina, Sokoto, Zamfara, ina wa'annan garuruwan, wa'annan yankuna su na kawo. Ubangiji Allah sa.